Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 4 ga watan Shawwal. Hijirar Annaba Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Afrilun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Kwana tashi mun shiga cikin wata na tara da wani al'amari marasa daɗin ji da gani ya faru a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi kenan ana ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi, da kuma ci gaba da garkame sauran ma'abuta demokaradiyya cikin ƙasar mu ta Nijar. Kowa ya ga bayyanar babban dogarin da shugaban ƙasa wanda aka sani da suna Cani. Yana kwaɗi yana ƙarawa cewa sun yi wannan al'amari saboda babu zaman lahiya da kwanciyar hankali da tsaro, sa'annan kuma sun gani handama da babakere da abin nan da ake ce ma 'yan uwa da amannan arziki PAC, Parents Amis et Connaissances, ya yi yawa cikin sha'anin gudanar da mulki. To alhamdulillahi, annaban Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya yi gaskiya, saboda ya kwatanta mana cewa duk wanda ya ce shi ne, to sai ta tabbata ba shi ne ba. Cewar da Cani da Modi da Tumba da sauran kwambagani suka yi za su kawo kwanciyar hankali da tsaro da zaman lahiya, kuma za su yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere. Allah ya bar su da iyawarsu saboda ya gwada musu kasawarsu. Al'amura sai ci gaba da dagulewa suke yi, yayin da ƙungiyoyin ta'addanci ke ci gaba da kawo hare-hare cikin ƙasar mu ta Nijar. Tsakanin watan Janairu zuwa watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, abin ya ƙara riɓaya har kusan su uku. Saboda waɗanga ƙungiyoyin ta'adda a kaɗan cikin wata suna kawo hare-haren da yawansu ya kai huɗu. Suna zauwa saman motuna wanda idan ba a manta ba cikin yankin Tillabéri, wurin nan da aka san da suna Tagai, inda suka zo saman motuna waɗanda an ce yawansu ya 100. Dalilin wannan taho gaman da aka yi ko kuma ƙofar rago, mun rasa jami'an tsaro FDS, sai mu ce Allah rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zame musu hutawa. Karewa da karo bayan kwaruwa wannan al'amari na 26 ga watan Yulin da ta gabata, kai ɗaruruwan sojoji ne muka rasa sakamakon hare-haren ta'addanci. Da akwai hujjoji da dalilai waɗanda bayyana suke ga hili. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda suka ma sheri, suka ma ƙage, suka yi mai ƙazafi, suke ta yunkurin goga mushi kashin kaji, kuma Allah subhanahu wata'ala na wanke shi. Sai da aka yi wata ɗaya na bayan ɗaya, wata 13 ko kaza ba a kashe ba, saboda an samu zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankali sakamakon salo da dabarun da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya fito da su na azamna a yi nazari a ga kaka za a tunkari wannan mugun alkaba'i da ake kira da suna ta'addanci da yake nan yana ta mamaya sannu a hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu Allah ya yi walƙiya, an ga kowa ga hili. Wai sai yanzu babu kumya babu tsoron Allah, mutanen da suke ikirarin cewa su janar-janar ne na sojoji, a ce yau sun zaɓi zama cikin biro su zan son sanyi. Wai har yau a wayi wata sahiya a cikin wagga ƙasa tamu mai albarka, a ce wai ƙasa tana cikin hannun janarorin sojoji, amma wai sun tafi ƙasar Rasha neman agaji ga wasu sojoji waɗanda in ba a manta ba tun ba ya sa bakin shi gaba a ƙasar Togo, inda ya ce ai su ba su buƙatar Kowa ya zo ya kawo musu agaji, su suna da cikakken horo, sun hi ƙarfin Wagner, har da ya kamanta da kanshi a dibi jimillar shi, ai shi ma Wagner ne. Inda ya kwatanta cewa ai ko lakwalkin da suka yi ta koyon yaƙi da soji sun ma da yawa daga cikinsu ilimi. To kai tun ba kun da yawa daga cikinsu ilimi, mi dalilin ku tai ku kawo Wagner guda 100, kuma ku yi ma 'yan Nijar ƙarya da sunan cewa a'a, wasu kayan aiki ne aka kawo masu halbo jirage sama, masu hana a ka hari daga sama da su? Wa za ka muku hari daga sama? Wagga waƙa kun daɗe kuna rera ta. Wannan tabbaci agga 'yan Nijar na cewa kayan aiki ne aka kawo? In ma kayan aiki ne aka kawo, shin ingantacci ne na ƙwarai gangariya? Kasancewar cikin wagga ƙasa tamu ta Nijar mai albarka aka yi abin nan da ake kira affaire MDN, wanda da yawa daga cikin ku suka hito suka ce an kakarta san banza da wuki. To yanzu wace alama ce ke nuna mana cewa ƙasar Rasha ba wayan da ta saba yi ma ƙasashen Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar ne ba za ta yi yanzu tsohon kayan aiki ka kawo, kuma ba sunan taimako ne ba? Muna tuna da ordonnance kin nan numéro 05 2024, wadda Tchiani ya samu hannu, wadda ta halalta sata ta hanyar kawo kayayyaki na aikin soji. Kenan a hito a ga ma 'yan Nijar gaskiya. Shin kuma wai waɗanga kayan aiki da aka kawo waɗanda za su hana a ka hari daga sama, gidan wa za a sa su? Shin Barwa za a kai su? Makalondi za a kai su? Tagay, Inates, Chinagodrar, Tongo-Tongo, Barwa, Sarkadamna, ko ina za a kai su? A hito a ga mana ina ne ake tamma a kawo hari daga sama. Ku ce ma 'yan Nijar an kawo muku kayan aiki waɗanda za su ba ku kariya, tunda yau ta tabbata kanku ma ba ku iya ba kariya ba, kuna jin tsoro, kowa daga cikin ku ba ya kwana gidan shi. Ballantana 'yan Nijar su yi tamma ku ba su kariya. Kenan 'yan Nijar, mu ci gaba da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya agaje mu, saboda ga mu ga hannun waɗanda suka ce su ne alhali ba su ne ba. Yara suna cikin daji suna ganin arkane suna ƙarawa, su suna cikin biro suna son sanyi. Yanzu gashi an kawo Wagner guda 100 ko kuma Africa Corps. Su kuma nan ƙasar China ita ma ga nata ɓangare, tun da dai ta ga dai mutane ne waɗanda ba su san gabas balantana yamma ba ma. Ita ma ta kawo nata sojoji da suka cewa ouvrier ne, 'yan asalin ƙasar China, waɗanda za su ba wannan fafalayin kariya. An ce an kori sojojin ƙasar Faransa, yanzu an ce za a koran na Amerika, za a ƙulla hulɗa da Rasha da Iran da sauransu. To ku, Modi da Tumba da Tchiani da sauran kwambagani da telekomanikin da ke sarrafa su, ku da yau ta bayyana ga hili, kuna jin tsoron rayuwar ku ma ta kanku da kanku. Kun je an kawo muku radar domin a adana ku. To yanzu, wagga rigima da kuke nan kuna jayo mana ta hanyar abin ga da ake ce ma géopolitique. Yau an ga yadda ta'addanci kenan yana ta mamaya cikin yankin Sahel. An ga kuma yadda kuke ta nema kwaɗa da mayya-mayyan ƙasashe. Alhali an ce kwaɗan da ƙarhinka mai dashi wasa. Yau gashi 'yan Nijar sun ba ku amsa ƙiri-ƙiri bayyana ga hili. Zanga-zangar da kuka kira ta yau ranar 13 ga watan Afrilu ba ta karɓu ba. Sojoji ne aka hiddo da tuni da 'yan lakwal aka bushe, marmakin a bar ɗiyanmu su yi karatu, sai aka sa aka bushe da gangan, wai a hito a yi zanga-zanga, kuma wani abun kunya. Soja na ɗaga darafon wata ƙasa, to ina darafon Nijar? Fi sabilillahi. Shin a dokance, a shari'ance, daidai ne abin da aka yi? Kai sojoji, ku hito ku yi magana. Yanzu ga ta nan ƙasar mu ta koma kamar tarenin raƙumi. A yi watande, wanga ya ɗiba nan, wanga ya cizga can, wanga ya cizga can. Ku diba dai ku gani, ga tele aka gwado. Wai an yi protocole d'accord tsakaninmu da ƙasar China wajen sai da mai gurɓatacce. Kwanaki ho mun ga mu, muka ce fa an amsu. Yanzu ga su sun faɗi da kansu. An amso miliyan 400 na dalar Amerika, kwatankwacin miliyan dubu nawa na sefa. Wa za a ba su? An ce za a biyan su bashi ne tsawon shekara guda, kuma da kuɗin ruwa kashi 7 cikin 100. Amma baya hana bayan shekara guda ana sai da mai, in Nijar ta gani ƙasar China ba ta yi mata yadda take so ba, sai ta nemi wasu abokanan hulɗa, amma in Shinuwa suka gyara halinsu, shikenan sai a ci gaba da gashi. 'Yan Nijar, wallahi, summa tallahi mu tashi tsaye.
Mu agaji kanmu, mu agaji ƙasanmu. Kishin ƙasa wajibi ne, wanda ba kishin ƙasar shi baya da imani. Muna kallo mutanen ga, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba mu kuma ƙasar mu ta sha musu kai ba. Waɗanga miliyan 400 da suka kamo na dala Amerika, na wane da wane da wane da wane da wane, na Tumba da Modi da Cani da sauran kwamba gani. Ba a hoi bayani dalla dalla ba a gai ga inda za a sa su. Kuma kun gani cikin gatanar dare 1001 Cani ya gai kashi 24 kacal ne ke gare mu cikin 100 na ganga 90,000 da za a zanki hiddawa kowace rana. Ja ya kwaɗo, ja ya ɗoke. Wanga shine ake ce ma an ɓara ba a kwaɗo ba. Ashe ƙarya ba magana tsaro ce ba. A'a, ƙaƙa za a yi a kau da Bazoum, saboda shi ya ce kashi 24 cikin 100 na man fetur kin da za a saida bai yarda ba, ya yi ma Nijar kaɗan, sai an ƙara mata a gwamnatance. Kuma sa'an nan Nijar ta kafa kamfani na gwamnatin Nijar wanda shi za ya saida mana man mu gurɓatacce. Amma yanzu da kashi 24 mu cikin 100 da kashi 76 cikin 100 na Sinawa, duka jamɗi gameɗu ƙasar China ita ce za ta saida mana shi. Yanzu ma tabbata an ɗauke mu ba mu da wayo ko kuma a'a makwaɗaita ne, ƙasar mu take cikin hannunsu, sun amso miliyan 400 na dala Amerika. Mi za a yi da su? Allahu a'lam. Amma tabbataccen zance, waɗanga mutane ba su zo gyaran ƙasa ba. Kai yanzu kuna tammaha wani abun ƙwarai ga mutanen da ke ikirarin suna cewa su sojoji ne, amma ba su iya ba kansu kariya sai sun kawo sojojin haya na Wagner. Yaushe mutanen da kowane daga cikinku ya ba shekara 60 baya. Maimakon a ce akwai tabzi cikin hannuwanka, kana ta astagafari, kana ta salatan annabi, kana hailala, kana ƙarawa. Amma a ce duk wani kwamfulu na mai da ƙasa baya kuna cikin shi tsamo-tsamo har ga wuya. Kuma sa'an nan mu komo kan zancen wanga radar da kuka ce wai ƙasar Rasha ta kawo muku domin hana kawo hari daga sama. Ce ni kai, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum bai hiddo da salo irin na musamman ba, radar radar a sa su ga motoci, sojojinmu bayin Allah masu albarka a sa musu ga motoci daga kilo 20, ko tsuntsu ne ko wata kwara ce ana tsinkayanta. Duk mutumin da za ya kawo wata samata ana ganin shi. Modi kai fa kace a'a, sa'an nan kana shugaba na rundunar sojoji, sai ma kace a'a. An yi gwaji barwa gaban kowa, kowa ya gani. Yanzu a'a, sa muku ga gidaje saboda ga a kashe ku. To 'yan Nijar ku sani, wanga salo na radar Bazoum ya ƙirƙiro shi na a hana kawo harin ta'addanci daga nesa. Sojojinmu masu albarka, ba waɗanga na cikin biro ba, masu sinyan kwangila, masu sinyan protocole d'accord, waɗanda su handama da babakere da rubuta ciki da dukiyar ƙasa su maida ta tamkar ta gado kaɗai suka iya. Ba su ba, sojoji masu albarka. Bazoum ya ce a ba su kariya, Modi hana. Ya kiya, a'a, ga a zo in 'yan ta'adda suka kawo hari su sace su ko su lalata su. Ana aikin mi 'yan ta'adda za su kawo hari? Kai jama'a, duk abin da ya kamata a yi na mutunta soji, na darajanta soji, na ba su kariya ta musamman gami da kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya, Bazoum ya yi, su Modi suka ɓata. 'Yan Nijar, wallahi summa tallahi, mu yi ma kanmu kiyamar laili. Wallahi duk wanda mai da kan shi gamba, wallahi sai shanu sun ci shi. Waɗanga mutane da kuka gani, da su da ɗiyansu da matansu ne kaɗai abu ya sha musu kai. Sai in ta lalace ku hito, an zagi wane, an zagi wance, ku hito an ba da mot d'ordre. Mot d'ordre kin banza da wohi. Ƙasanmu tana ganin arka ne tana ƙarawa. Wannan mot d'ordre za mu saurare? Kai, mot d'ordre ga shi ga bakinmu. Ku tashi tsaye, ku agaji Nijar, kowane ne, kowace ce, ku ce mai a'a, in dai aniyar shi ta mai da Nijar baya ce domin ya biya buƙatar kanshi, kowane ne. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.